Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Alpha Din Marshal, kashi 14 na marubuciya Mamuji. Ta ɓangaren ta ma da aka ba damar komawa aiki ta fi shi mantawa da auren, musamman da Dad Alpha ya siya mata lafiyayyiyar sabuwar motar da take hawa, don haka yanzu aiki take yi tuƙuru babu kama kafar yaro, kuma ba ta tunawa da wani auren. Babu damuwa da tunanin faɗa da gorin dattijo, Dada da ummanta da na Dada da ummanta akan rashin aure, sai ma kulawa da ƙauna da suke nuna mata a yanzu ɗin, wanda yake na lallaɓawa kada ta bijire auren ya kwaɓe lissafi ya da musu sabo. Ta ɓangaren ofis kuwa yanzu girman da take samu gurin ya zarta na kowa da ke Alfas ɗin, saboda yanzu tana a matsayin matar mai kamfanin ne, saboda ganin da kowa ya yi Marshal shi ke da kaso 60 na cikin share a cikin kamfanin. Abbas duk wani abu da zai haɗa su bayan meeting ba ta bi, saboda a lokacin yana sauran ɗanyar haukarsa a tare da shi, don kuwa kallo yake mata har na ƙurilla. Wani lokacin kuma har 'yan maganganu, amma ba ta taɓa ko kallon inda yake ba, don dama wannan tun suna tare ya san halinta, ɗabi'arta ne rashin tankawa da kulawa. Ƙarshe saboda nunawa da son nuna rashin gazawarsa da Kausar, ya fara soyayya da receptionist ɗinsu, kuma cikin gaggawa suka fara gabatar da komai lokaci ƙanƙani. Sai gashi ana sanarwar aurensu nan da wata 2 masu zuwa. Duk wannan sha'anin nasa ne yake yi shi kaɗai, don kuwa ko hankalin saurara ba ta badawa idan Sara na kawo mata zancen abin da yake faruwa, bare ta fahimci menene ɗin ma yake faruwa. Sosai yanzu take jin daɗin rayuwarta, babu takura, babu wani damuwa, haka take gudanarwa. Kullum za ta tashi ta yi shirin ofis, ta fito ta sa masu aiki su yi mata abin da take so ta ci tare da su Hajja da Hanifa. Ta fito ta je gurin Dad Alfa ta yi masa gaisuwar safe kafin ta fito ta wuce aiki. Idan ta dawo za ta yi wanka, ta yi sallah, ta ci abinci, ta yi baccin yamma kafin ta tashi ta yi sallar magariba, sai su yi firar dare da Sajo. Wani lokacin ita ba ta yi baccin yamma ba, gidansu take zuwa, a can take baccin ɗakin ummanta, ko kuma firarta da duk da ba ita ce mai firar ba, yi ake tana amsawa da e ko a'a, sai ido da tafi sauraron hirar da su. A haka lokaci mai ɗan tsayi ya ja, ta samu sauyi sosai na jiki da rayuwa, don kuwa fatarta a yanzu ta fi samun ƙarin hutu da lafiya tare da kyau. Ta yi fresh sosai saboda har wani irin haske take ƙara kullum, musamman da yake ita bata cika shiga rana ba, don rayuwarta ba za ta iya lissafa yaushe ne zuwanta kasuwa ba ko kuma siyayya irin wajaje masu rana sosai. Haka yawancin siyayyar ta online shopping take yi a kawo mata har gida, sai idan sun so su fita da Hanifa zuwa manyan malls. Haka siyayyan 'yan abubuwan amfanin su kamar su turarurruka da su mai, sai undies da ƙananan kaya haka. Musamman ita Naj undies ba sa isar ta, kullum cikin siyan su take. Gabaki ɗaya rayuwarta ta manta da auren da ke kanta saboda rayuwar da ta samu kanta a ciki ta rashin takura, shi yasa ta sake sosai tana gudanar da rayuwar yadda take so. Kamar dai yadda Dr. Said ya sake yaɗawa Hanifa appointment da Dr. Kenneth a Sweden, yanzu lokacin zuwanta ya ƙaraso, don haka suke cikin damuwa, musamman Hanifa wanda ta saka ran samun haihuwa sosai a ranta.
A yanda suka bibiyi likitoci tun shekarun aurensu na farko, an tabbatar musu da cewa Hanifa ba za ta iya ɗaukan ciki da kanta ba, ma'ana zai yi wuya, sai dai a yi mata dashensa, wanda ta ɗaga hankalinta sosai ta shiga damuwa. Su ma sun shiga damuwa saboda halin da ta shiga. Ƙarshe dai aka yi mata dashen, amma watansa na biyu ya fita, shi ma ta shiga wani mawuyacin hali na tashin hankali da shiga ƙunci, da addu'a da komai aka samu ta dangana ta yi tawakkali ta dawo daidai. Sai dai sun ɗibar mata lokacin da za ta dawo a sake mata dashen, wanda shi ne lokacin ya yi yanzu, sai dai kuma damuwa da tsoron ko za ta samu ko ba za ta samu ba ya hana zuciyarta sukuni. Duk yadda take son danne damuwar kasawa take yi, wanda yake sake sakawa Jo tausayinta saboda tana cikin jarabawa ta lalurar lafiya yau gobe babu, ga wannan jarabawa ta rashin samun haihuwa. Don ma tana da tawakkali ne saboda dama ko da damuwar abin ta taso mata tana dannewa da roƙon sassauci wurin Ubangiji. Ga shi a zuri'ar gidan ba su da iyali da yawa, su ne suke fatan su cika gidan da nasu 'ya'yan, amma ba ta jin za a samu daga gare ta, ƙila sai dai ɗan uwanta Jalal. Damuwar da Hanifa take ciki ta sa gidan kusan kowa damuwar yake ji. Ita kanta Naj ɗin tun da aka tsaida ranar tafiya Sweden ɗin ta nemi hutu a ofis, ta daina zuwa koyaushe tana tare da Hanifa, wadda damuwa ta saka ciwon gefen ciki ya kama ta. Cikin lokaci ƙanƙani ya kwantar da ita, nan hankalinsa ya kuma tashi. Ga tafiyar nata sake ƙarasowa yake don sauran kwana 2 su wuce. Wannan karan tare da Naj ɗin za su, saboda za su haɗe da Ismail a can, sai Hanna da ta nace akan za ta je ita ma saboda ta tabbatar da Marshal zai je can daga Hawaii ɗin. Kwana 2 ana fama da jikin Hanifa, an samu ta ɗan ji sauƙi ta warware, haka suka lallaɓa suka tafi tare da Dr. Said ɗin wanda ya kasance shi ne likitanta. Ko da jirgin su ya sauka ana tsaka da ruwan sama ne, don haka Ismail ne ya zo da mota ya ɗauke su kai tsaye suka wuce can Mountain Lodge inda Marshal yake zama matuƙar yana ƙasar Sweden ɗin. Ko da suka isa, room card ɗin ɗakunansu suka karɓa suka wuce. Dr. Said gabaki ɗaya ba a lodge ɗin ya sauka ba, nasa masaukin ya nufa wanda ya saba zama don shi ma yana ɗan zuwa ƙasar akai-akai. Don haka ɗakin Ismail da matarsa yana farkon floor ɗin, sai na Hanna a gaba tukunna, na Naj a can ƙarshe wanda ɗakin Marshal ne. Ismail ya ba ta card ɗin ba tare da ya yi tunanin komai ba tunda dai ya san za su iya zama ɗaki ɗaya. Dama sai asuba suka sauka a ƙasar, don haka ko da suka shiga ɗakunansu har ƙarfe 9 na safe ta kusa, don haka kawai ajiye kayan ta yi cikin wardrobe, ta tuɓe kayan jikinta ta jefa a laundry, ta nufi toilet ta sakarwa kanta ruwan zafi tana lumshe ido saboda jin daɗin saukar ruwan a jikinta. Ta gasa ko'ina nata ta fito ɗaure da towel ƙarami tana goge jikinta. Sai a lokacin take ƙarewa ɗakin kallo da irin tsarinsa da ya burge ta. Don kuwa komai haɗuwarsa a tsarance a natse take, musamman komai na ɗakin da ya kasance fari. Ta nufi wardrobe ta fiddo da ƙaramar akwatinta, ta fiddo da kayan shafawarta ta ajiye gaban mirror, ta ɗauki wasu kayan bacci, riga da wando, ta dawo gaban mirror sama-sama ta shafa body mist, ta saka kayan baccin, ta ɗauko wayarta ta duba alƙiblar sallah, ta ɗora jallabiya kan kayanta ta yi sallolin da ake bin su. Tana idarwa ta cire jallabiyar ta maida, ta yi gado ta shige bargo saboda wani irin bacci da gajiya da take ji, gaba ɗaya jikinta ba ƙarfi. Wani irin bacci mai daɗi da nauyi ne ya ɗauke ta cikin nutsuwa, ga har lokacin ruwan saman ake yi. Bata farka ba sai ƙarfe 2 da mintuna Shi ma knocking ƙofar da ake yi ne ta da ita ta buɗe. Ta buɗe idanuwa a hankali tare da tashi zaune. A hankali ta ji ana cewa, "Ga abincinki nan." Sakowa gadon ta yi a hankali, ta zura slippers ɗin da ke ɗakin masu taushi, ta nufi ƙofar tana ɗan mamakin. Domin kuwa ba ma sunan mace ake ambata ba, sa ta ji ana cewa, "Ga abincinka." Ta buɗe tana amsa gaisuwar waitress ɗin da ke ta kalle ta da mamakin ganin mace, saboda ƙarƙashin sunan Dean Marshall aka yi booking ɗakuna, kuma a iya saninta wannan ɗin ne nasa. Shigowa ta yi ta nufi dining, ta jere mata abincin tare da ruwa da drinks masu ƙarfi, ma'ana energy drink wanda Marshall ɗin ke sha. Dama su ne ake kawo masa a duk lokacin da za a kawo masa abinci inda yana lodge ɗin. Ta juya ta fice bayan ta gama ne, tunda babu ruwanta da sanin waye wace ce na kuma ina mai ɗakin, duk ba wannan bai shafe ta ba. Brush ta yi ta fito, ta nemo wayarta, ta zara layinta, ta saka layin ƙasar da tun kafin su iso Ismail ya siya mata. Dama ita ce kawai ba ta da shi, amma dukkaninsu suna da shi, har Hanna wadda dama ta saba yawon ƙasashenta da ƙawayenta, ita ɗin ma ta ɗan fita ta ɗan fita wasu ƙasashen, amma ba da yawa ba. Wajen aikinta da yawon ganin likitocin da Hanifa ke yi ne ya sa take fita tun kafin ta yi aure. Don haka ita ma sosai take waye da harkar ƙasashen na waje, musamman ma da yake ta fi su zama a maskilancin da yake bayyanar da ajinta. Sai hakan yake fin yi mata kyau da fitarta da wayewarta. Bayan ta saka layin yawo, message ɗin Ismail ya shigo mata akan shi da Hanifa sun fita zuwa wani wajen. Hanna ma ta fita zuwa wajen ƙawayenta, sai sun dawo. Lambar Hajjo ta fara kira, suka ɗan jima sannan suna magana kafin ta kira Umar. Ga magana ta ajiye wayar, ta nufi dining ɗin ta zauna tana duba abincin. Duka ba abincin da take so ba ne, amma haka ta ɗan ci kaɗan ta sha drink ɗin. Ba ta tsaya dubawa ba sosai ta kafin ta miƙe ta bar wajen tana duba chat ɗin wayar ta tsawon mintuna. Sai ga room service suka sake gyare wajen, aka fitar da kayan abincin, sauran drinks ɗin kuma aka saka mata a fridge. Bayan fitar ta da rufe ɗakin ta shiga wanka. Sai dare su Hanifa suka dawo, wannan kuwa da alama a can za ta kwana. Ko da suka dawo tuni ta kwanta, sai da suka yi sai da safe a waya saboda ciwon mara da ke damunta. Yanda Hanifa ta ji muryarta ya sa ta zuwa ɗakin ta duba ta, sai dai ta ɗan daure ta nuna mata ba wani abu, kawai ɗan ciwon mara ne. Haka nan Hanifa ta tafi ta bar ta, sai dai ta tafi da room card ɗin ɗakin zuwa duba ta idan ta ji shiru da yawa. Ta fice ta tafi bayan ta rufo mata ɗakin. Tun yamma ya fara yi mata a hankali, yanzu ya fara yi mata tsanani, don kuwa sosai take jin ciwon. Gashi ta san lokacin period ɗinta bai ba da sauran lokaci. Da ƙyar ta sake lallaɓawa ta yi wanka da ruwan zafi sosai an gasa marar ta fito, ko miƙewa tsaye ba ta iya yi sosai, ta daddafa da ƙyar ta isa gadon, ko kayan bacci ba ta iya sakawa ba, ta faɗa gadon ta dukunkune cikin bargo. Tana rufe idanuwanta da suka yi ciki-ciki saboda azaba. Ƙarfe 12 jirgin sai ya sauka, bai tsaya jiran a zo ɗaukansa ba, ya ɗauki taxi ya ƙaraso lodge ɗin. Tun daga reception aka sanar da shi katin ɗakin sa Mr. Ismail Kamis ya karɓa. Bai ce komai bai wuce, ma'aikatan wajen na biye da shi da kayansa. Ɓangaren da suke yana ɗaya daga cikin keɓantaccen ɓangaren da ba a aje mutane da yawa, yawanci ma sai ma'aurata saboda rashin hayaniya da tsayuwar da tsaruwar wajen. Kai tsaye wayar sai ya fidda yi wa Ismail text cewa gashi na hanyar ɗakin sa, ya miƙo masa kat ɗin ɗakinsa. Cikin sa haka katin na hannun Hanifa, don haka kai tsaye ya karɓa ya fito, suka haɗe a hanya ya miƙa masa. Yana masa barka da isowa suka rabu ya wuce ɗakin, duk da baya tare da gajiya saboda babu wani nisa sosai daga can ɗin zuwa nan. Kai tsaye buɗe ɗakin ya yi da katin ya shige tare da karɓar kayansa.
Ya ƙarasa shigewa da shi, ya rufe ƙofar yana nufa ya kuma kunna wuta mara haske, ya ajiye wayarsa yana ɗan motsa fuskarsa saboda ƙamshin da yake gauraye da ɗakin na turare da kuma humra mai sanyin ƙamshi. Ya matsa fuska yana nufar firij, ya buɗe ya ga har drinks ɗinsa an saka a firij ɗin. Ya ɗauki ɗaya ya buɗe ya shanye, ya juya ya bar wajen. Ya nufi toilet ya shige tare da tuɓewa, ya sakarwa kansa ruwan zafi, ya yi wanka da brush ya fito. Duk lokacin bai lura da fararen pants ɗin da yake shanye a hanger na toilet ɗin ya fito ɗaure da towel, ya shirya cikin fararen kayan bacci. Ya kashe wayarsa gabaki ɗaya, ya nufi gado ya haye yana yaye bargon zai shiga, yana ayyana a ransa tabbas Hanifa ta shigo ɗakinsa, shi yasa yake ganin komai ba daidai ba. Da safe za su sauya masa kusan komai na ɗakin, ƙamshin nan na mata ne ya yi masa kuma yawa.
To 'yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.